Gamayyar haɗaɗɗiyar ƙungiyar gwamnonin Najeriya na son a maida farashin litan mai naira 385. Ku biyo mu domin jin cikakken wannan rahoto. Amma kafin nan muna roƙo, idan wannan shine zuwan ka tashar nan na farko, da ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an jima da yi mana subscribe, suna roƙo da a danna alamar like.
Ya sunan da ba jiki ne ba, rayayyen da ba da ruhi ba.
A wani kunshin sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ƙungiyar gwamnonin ƙasar ta fitar da bayanan kammala taronta a ranar Laraba da daddare, wanda aka yi shi a kafar sadarwa ta intanet. Sun yanke hukuncin ne bayan duba ga rahoton da wani kwamitin gwawa ƙarƙashin gwamna Nasir El Rufa'i ya jagoranta, yayin da yake goyon bayan janye tallafin gwamnatin tarayya daga tallafin man fetur. Rahoton na El Rufa'i ya kuma ba da shawarar cewa a mayar da farashin litan mai zuwa naira 385. A yayin gabatar da rahoton a wajen taron, gwamna El Rufa'i ya bayyana cewa duk wata gwamnati na kashe makudan kuɗaɗe kimanin naira biliyan 70 zuwa biliyan 210 akan tallafin man fetur.
Sahabu tsarkaka Shehu Tijjani gashi ya sauka bayan ya
wanda ake siyar da shi akan naira 162 lita a halin yanzu. A kuma ƙara da cewa ƙarin farashin man zai sa a rage fasakorinsa zuwa ƙasashen ƙetare, sannan kuma gwamnatin rabon arzikin ƙasa na gwamnatin tarayya FAAC zai samu ƙarin kuɗin shiga da ya kai naira tiriliyan 1.3 ko kuma tiriliyan 2.2 duk shekara.
Ana ba. In dai na kira Umar Shau batir na ba zai
Haka zalika, kwamitin gwamnan ya bayar da shawarar cewa gwamnatin tarayya ta sayar da matatun man fetur uku bayan an gyara su. Sai dai akwai wasu gwamnonin da suka soki shawarar da ya kawo, da cewa hakan zai jefa dubban 'yan ƙasa cikin mawuyacin hali, kuma zai wahala ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta yarda da wannan al'amari. Sai dai mafi yawancin gwamnonin na ganin ɗaukar wannan shawara ita ce za ta fi hakan, domin kuwa da a ta ɓata lokaci gara a aiwatar da hakan, domin a ganin su hakan na da matuƙar mahimmanci a gare su. Kwamitin ya bayyana jihohin Legas, Oyo, Ogun da kuma jihar Rivers da birnin tarayya Abuja a matsayin wanda suka fi amfani da man fetur a faɗin tarayyar Najeriya.
Za mu ga menene shari'a ke ƙoƙarin ta hakikan shugaba.
Yanzu za ku iya tunawa, ba wannan ne karan farko da aka yi yunkurin janye tallafin man fetur a Najeriya ba. Sai dai a duk lokutan da batun ya taso, ƙungiyoyin ƙwadago da al'ummar ƙasa kan bijirewa wannan yunkuri na ƙarin kuɗin man fetur. To Ubangiji Allah ya kyauta.
Saboda ka sitirta sirrinka. Sako ya sauka hakikar shi daga sarkin da ba.